Bismillahirrahmanirrahim. Matata ce. Babi na 21. Ajiyar zuciya ya sauke yana zama gefenta, fara'a ɗauke a fuskarsa. Ya yaye lulluɓin. Rintsa idonta ta yi da ƙarfi, abin dariya ma ya basa. Tabbas kunya ado ce ga 'ya mace. Shi fa har ga Allah kunyar Bila burge sa take. Yau kuma tsoro na kike, ƙanwata? Sunan da ya kira ta da shi ne ya sanya ta ɗagowa. Har ga Allah sunan ya mata daɗi. Amma haka nan ta ji kishi. Tana narai-narai da ido ta ce, "Daman ai na san ba ka so na saboda Bila ka aure ni. Wato ita ce kawai matarka, ni kuma ƙanwarka." Ta ƙarasa faɗa tana hawaye. Yana rungumo ta kaɗan ta gefensa, ya so ya yi dariya yana daddaɓa bayanta ya ce, "Wa ya faɗa miki ba na son ki, my Nasrin? Ina son ki tun lokacin da na fahimci ke ba Nabila ba ce. Ba na son ko da wasa a zamanmu da ke ki yi kishin 'yar uwarki, kin ji? Ina son mu gina sabuwar rayuwa mai cike da farin ciki, nishaɗi da jin daɗi. Na san ko baki faɗa ba kina so na kamar yadda ni ma nake ƙaunar ki. Ina fatan za ki riƙe ni da amana. Mu riƙe wa juna amana da sirri, sannan mu yi haƙuri da juna. Ta ɓangaren Bila na san ba ni da matsala da wannan. Na tabbata abin da za ki mata ko mahaifiyarta albarka. Allah ya yi miki albarka Nasrin, ya tabbatar da alkhairi a cikin rayuwar aurenmu. Ya kau da fitina. Ki daina kishin 'yar uwarki, kin ji?" Ita kanta sai sannan ta ji wani irin maganar tata. Tana hawaye ta ce, "Ba zan sake ba yaya. Amma don Allah ina neman alfarmar idan Bila ta girma kar wanda ya sanar mata ba ni ce mamanta ba. Muddin hakan ta faru zan fi kowa farin ciki, don Allah." Yana murmushi ya ce, "Insha Allah amaryata da ta zo min da 'yar lelen 'yarta." Rufe fuska ta yi tana murmushi. Bila na shigowa ta nufi wajensa tana faɗa masa da gwarancinta ba ta ga jakar ba. Ya ce, "To shi kenan." Umurtar Nasirin da ta yo alwala ya tare suka yo har Bila uwar iya yi. Shi daman da alwalarsa ya shigo. Sabuwar hijab ɗinta har ƙasa ya ɗauko mata ta sanya, ita ma ya sanya wa Bila tata. Kafin ya ja su sallah raka'a biyu, suna gamawa ya juyo ya dafa goshinta. Yana karanto addu'o'i, ya jima yana yi kamar wani babban sheik. Sai da ya gama kafin su shafa baki ɗaya. Plate ya miƙe ya je ya ɗauko, yana dawowa ya iske tana cirewa Bila hijab ɗin. Danƙara-danƙaran kaji guda biyu ya juye a plate ɗin bayan ya tsiyaya fresh milk a cup. Duk yanda ya ƙoƙarin ya bata ta ci ƙiyawa ta yi. Ta ce ba ta jin yunwa, shi ma gagara ci ya yi. Ga mamakin shi Bila da son nama ita ma cewa ta yi ta ƙoshi. Yayyai Nasirin ta ci ta ƙiya, ƙarshe da ƙyar ya samu ta ɗan sha fresh milk ɗin. Ga mamakinsa ita ma Bila sai da ta ga mom ɗinta ta sha ta sha. Murmushi ya girgiza kai ya ce, "Wato haɗe min kai za ku dinga yi ko? To ai shi kenan, ni ma zan rama." Kafin ya ajiye musu a saman center table bayan ya saka madarar da lemukan a firij. Kallon Nasirin da duk ta ɗare yayi ya ce, "To sai da safe, ko amaryata?" Kanta ƙasa ta gyaɗa masa kai. Murmushi yana girgiza kai kafin ya ba wa Bila peck a goshi. Yana shammatar ta ita ma ya ba ta a goshinta. Kafin ya ce, "Good night Habibati." Sai da numfashin Nasirin ya kusan ɗaukewa kafin ya dawo. Har ga Allah ya shammace ta. Tana jin fitarsa ta sauke ajiyar zuciya tana ɗago kai. Bila ko tsalle ta tana dariya ta ce, "Mommy, mun mishi wayo ko?" ‘Yar dariya Nasirin ta yi tana gyaɗa mata kai, ta miƙe tana rufo ƙofar ta dawo. Naman ta ɗauko suka baje a kan gado ita da Bila da ke dariyar sun yi wa Daddy wayo. Za su cinye su bar sa. Nasirin da ta biye ta har kashewa suke. Sai da suka ƙoshi suka bi da fresh milk, ruwa ta watsa wa Bila ta sa mata kayan barci. Ita ma ta saka kafin su fi lafiyar gado. Bacci mai daɗi na ɗaukar su. Washegari misalin 8 sun shirya sosai suka yi kyau ita da 'yarta gwanin sha'awa. Ango ma Aliyu ya sha gayu, tare suka yi breakfast da abincin da aka kawo musu daga gidan Momi. Ranar da yamma Aliyu ya ba wa Nasirin sabuwar waya mai shegen kyau da tsada. Sosai Nasirin ta yi matuƙar farin ciki, karon farko ta fara riƙe waya. Tun ranar ya fara koya mata abubuwa saboda yanzu ta saki jiki da shi sosai. Sati 2 Momi ta tana aiko musu da girki safe, rana, dare. A satin Nasirin ta ce Momi ta bar wahalar da kanta, za ta dinga yi. Ranar da Aliyu ya ci girkin Nasirin ya yi santi ba kaɗan ba. Ya ƙara jinjina wa Nasirin ɗin ta ko'ina. Tabbas wani rashin gatan gata ne ya tabbatar da Nasirin gidan Uncle. Ta tashi ko ruwan tea ba za ta taɓa iya dafawa ba. Kamar Nabila da ko gas ba ta taɓa kunnawa ba da sunan girki. Ba ma ta san ya ake yin sa ba har ta bar duniya. Ta ci ta huta kawai ta sani.
Yau Mama ta kira Aliyu bayan sun gaisa duk da yana ɗan jin nauyinta. Ita ko ta saki jiki da shi. Sai hira suke inda daga ƙarshe ta ce gobe don Allah ka kawo mana Bila ta mana kwana 2. Ka san Abban naku da yara wai ya yi kewarta. To Mama insha Allah goben za a kawo ta. Sai da suka taɓa hira kafin su yi sallama yana sauke ajiyar zuciya. Washegari ko da zai tafi da Bila ɓoyewa Nasirin ya yi ya ce ice cream zai siyo mata. Shagwaɓa ta dinga masa kamar za ta yi kuka wai ita tsoro take. Ga magariba ta yi ba ta iya zama gidan. Da ƙyar ya lallashe ta ya ce minti 2 za su yi su dawo. Wannan karon Bila da yake yawo ne ita ce haɗa wa Nasirin gwalo. Hararta ta yi ta ce ni ko za mu haɗe ai. Dariya ta dinga mata shi kuma yana ɓoye don kar ta tuɓure haka dai ya samu ya lallashe ta. Tana cewa ta ba su minti 10. Sai da ya biya ya saya wa Bila abubuwan maƙulashe kafin su wuce. Mama na mitar mai yasa bai taho da kayanta ba ya ce mantawa ya yi. Da yake ta saba da su Mama da Abban yana wayo ya tafi ba ma ta sani ba. Sai da ya biya ya yi wa Nasirin sayayyar ita ma kayayyakin maƙulashen kafin ya wuce gidan. Lokacin da ya isa tana bedroom hakan ya sa ya fara shiga nashi bedroom ɗin. Bayan ya yo wanka ya ɗau gayun farar shadda sai sheƙi take. Kun san dai yadda Aliyu yake da ɗaukar wanka. Ina za mu sani mu da karantawa kawai muka yi. Fi sabilillahi baiwar Allah. Karantawa fa muka yi ba gani muka yi ba. Kai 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 kai. A hankali ya tura ƙofar bata jima da fitowa daga wanka ba. Tana gaban miro tana shafe-shafen turaruka. Tsaye daga bakin ƙofa yana kallon ta ba tare da ta jiyo ba ta ce, har kun dawo kenan. Ina tawa tsarabar? Murmushi ya idon shi a kanta ba ko ƙiftawa yau miskilancin kike ji kenan daughter. Bari na sa kaya na ji wa ya taɓo min ke. Ta faɗa tana nufar wardrobe. Wani ihu ta fasa jin an rungumo ta ta baya ba zato ba tsammani.
Washegari misalin ƙarfe 11:30 na safe, sanye take cikin doguwar riga abaya buɗaɗɗa giran kanta sadde gyalen rigar ya tana shashshekar kuka, yayin da Aliyu ke gefe hankalinsa tashe banda lallashinta ba abin da yake, duk ya ruɗe ya ce, ki yi haƙuri to kin ji 'yar ƙanwata haba, Umman Bila na, ke da na sani da haƙuri kin ga kanki yana ciwo ki bar kukan nan, ko kina so Bilanki ta iske ki kina kuka? Cikin shashsheka ta ce ni dai ba zan haƙura ba ko in na haƙura sai ka maido min Bila ta yanzu. To shi kenan na ji za a maido ta shi kenan ai hankalinki sai ya kwanta, amma sai kin bar kukan nan. Gyaɗa masa kai ta yi. Yauwa to ɗago ki sha maganin sai ki kwanta ki yi bacci kina tashi za ki ga Bilanki kusa da ke. Gyaɗa masa kai ta yi tana amsar maganin da ke hannunsa, tare da bottle ɗin ruwan da ya miƙo mata ta sha. Da ƙyar ta kuma shan ruwan tea kafin ta yarda ta kwanta. Sai da ya ga bacci ya ɗauke ta kafin ya sauke ajiyar zuciya yana murmushi. Ya ce Nasirin rigima, Allah ya bar min ke. Da ƙyar da jiɓin goshi ta yarda Bila ta kwana 3 kafin ta dinga rizga masa kuka sai ya maido mata ita. Ranar ba shiri ya je ya ɗauko ta da gudu Bila ta rugo tana tsalle ta ɗare Nasirin ɗin. Aliyu na cewa kar ki kada momin naki ba ta lafiya. Tana hararsa ta ce ni lafiya ta ƙalau. Yana zaro ido ya ce kai haba kin warke kenan. Da kika ce min ba ki lafiya ko daman cutar ta Bila ce. Gyaɗa masa kai tai tana ‘yar dariya. Murmushi yayi ya ce gaskiya ban yarda ba mu je dai in miki gwaji kar ki goga mana malaria mu je in auna ki. Tana dariya ta maƙale kafaɗa kamar wata bebi ta ce, na ƙi wayan. Kafin ta yi saurin yin ciki da Bila da ta fara ba ta labarin Mama da gwarancinta. Murmushi yayi yana bin su da kallo mai cike da shauƙin ƙauna. Bayan shekara 10. Zaune take cikin wasu tanƙama-tanƙaman kushin ta ƙara girma da wayewa. Idan ka san ta a baya duk da daman kyakkyawa ce, ba za ka gane ta ba yanzu, saboda wani irin murjewa da ta yi ta zama wata babbar hajiya. Waya ce kunnenta tana murmushi ta ce, Kaka kenan ba dole na zo ko don na murji cinyoyin nan da na yi missing hawansu ba. Amma wa ya faɗa miki mun shigo ƙasar? Na ga ke ba yawo kike ba kin tsufa. Rami kike jira. Daga ɓangaren wancan ta ce tare da Ma'u za mu shige ramin ja'ira. A TV na gani shi ya sa. Tana dariya ta ce to duka ba yanzu za ku mutu ba. Sai kun yi shekaru irin na dabino. Yanzu dai gobe za mu zo insha Allah. Bayan sun yi sallama da Mama Laure tana shirin kiran wata namba wata matashiyar yarinya. Aƙalla mai shekaru 12 da gudu ta faɗo jikinta. Da Prem tana huci cikin muryarta da Hausa ba ta fita sosai ta ce, Momi, Mima ce ta ɗauke miki hoton nan. Na ga duka iri ɗaya. Momi dama akwai mutum biyu iri ɗaya.
Amsar hoton Nasrin ta yi, hotonta ne da Nabila suna yara, duka ba su wuce wata 5 ba. Sun yi kyau sosai, wanda ta ɗaɗɗauko a wajen Abba da jimawa. Kallon hoton ta dinga yi, bata san sanda wasu siraran hawaye suka zubo mata ba. Ta yi sauri ta goge, daidai shigowar wani kyakkyawan Balaraben yaro mai matuƙar kama da Nasrin ɗin. Aƙalla zai kai shekaru 9 shi ma. Da hoton nasu na wasu kayan tare da su Mama da Abba, yana isowa wurinta ya ce, "Mommy, ku ne ko? Sai da na faɗa wa Amir ku ne yake min gardama." Daidai shigowar Amir mai aƙalla shekara 6, shi ma kyakkyawa, amma shi kama yake da Bila. "Mommy, ai ba ku ba ne ko? Arif ne ya ce ku ne." Arif ya ce, "Mommy, ai ke ce ko?" Amir ya ce, "Ƙarya ne, ba su ba ne." Bila na ɗaga musu hannu ta ce, "Ya isa sarakan gardama, sai kun rikita momin ta ma kasa amsa mana, to kuka sake gardama ba ma za ta faɗa ba." Amir ya yi saurin cewa, "Sorry aunty, mun daina, ce ta amsa mana." Nasrin na ƙara goge hawayenta ta ce, "To ku zo na nuna muku." Duk ukun suka zagaye ta, hotonta da ta yi dariya dimple ɗinta duka suka bayyana, ta ce, "Wannan ni ce, wannan kuma twins ɗina ce Nabila." Duk suka zaro ido waje, Bila ta yi saurin cewa, "La mommy, daman Daddy ya taɓa faɗa min ke twins ce. To ina sistan taki?" Zuciyar Nasrin tana karaya, haka nan dai ta janyo jarumta ta ce, "Allah ya yi mata rasuwa, sunanta ne muka sanya wa Nabila. Lokacin da na haife ku, ku dinga mata addu'a kun ji?" Duka sai suka yi laƙwas. Arif ya ce, "Allah ya ji ƙanta, kullum zan dinga mata addu'a." Amir ma ya ce haka. Bila da jikinta ya yi sanyi kamar za ta yi kuka ta ce, "Zan dinga mata addu'a kullum Mommy. Allah ya ji ƙanta." Nasrin ta amsa da amin tana cewa, "Kin yi alƙawari?" Gyaɗa mata kai ta kamar za ta yi kuka. "To me kuma za ki yi kuka?" Cewar Nasrin tana rungumo ta. Tana fara hawaye ta ce, "Mommy, ni ba na son ana mutuwa. Maman friend ɗina ma ta taɓa mutuwa kuma an ce binne mutum ake a rami. Ai dai Mommy ke da Daddy na ba za ku mutu ba ko?" Tana goge mata hawaye ta ƙirƙiri murmushi ta ce, "Yi shiru daughter na. Da daddynki ba za mu mutu ba." Daidai shigowar Mima, kyakkyawar Balarabiya, ita ma dai sak Bila ce. Mai shekaru 4. Duk yaran kamar Bila suka yo dukkansu, masha Allah. Da ka kalle su ka ga Larabawa sak. Jikinta duk jan-baki, riƙe da hotunan. Tana rugowa ta faɗa jikin Nasrin tana nuna mata wani hoton ta ce, "Mommy, kalla ke da Daddy." Kallon hoton Nasrin ta yi, Nabila ce tare da Aliyu. Lokacin sun je honeymoon. Ta rungumo sa ta baya suna dariya. Duka yaran kallon hoton suka dinga yi, Bila ce ta ce, "Wow Mommy, kun yi kyau ke da Daddy." Arif ne ya ce, "Mommy, ya aka yi dimple ɗinki suka ƙi fitowa a hoton bayan kin yi dariya kuma?" Amshe hotunan duka Nasrin ta yi tana rufewa ta ce, "Oya mu je a shirya, Daddy ya kusa dawowa." Bila na tsalle ta ce, "Ye Daddy, daman ya ce yau zai siyo min fura da nono na sha ta Najeriya." Nan suka hau murna kafin ta ɗauki Mima ta ce, "Oya ku je Arif."